Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraren mu na wannan channel mai farin jini, mai albarka na al'umma gabaki ɗaya. Ina mana fatan alkhairi da fatan an sha ruwa lafiya ga masu azumi, kuma ganin cewa mu daban-daban da sauran ƙasashe. To alhamdulillahi, Allah ya karɓa mana wannan ibada da muke a wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadana. A yau zan mana bayani dangane da falala na wannan wata, kaɗan daga cikinsa. A cikinsa ne Allah yake ‘yanta bayi. A cikin wannan wata Allah yake karɓan tuban kowane irin laifi idan ka aikata. Idan ka roƙi tuba a gurin Allah subhanahu wata'ala, to Allah zai yafe maka wannan kuskure da ka yi a baya. To yana da kyau ga mai azumi, tun kamin kamawan wata, in ka ɗauki niyyar azumi, duk wasu aikin kaba'ira na laifi da kake bautawa, kake saɓa wa Ubangijinka, da ka bar aikata shi. Sannan idan kana tare da wata matsala da problem tsakaninka da wani, ka nemi yafiya a gurinsa. In kuma ya yi nisa, ka yi fatan alkhairi da kuma ka yafe masa. In kuma kai ne ka yi laifi, ka yi fatan Allah ya yafe ka. To wannan kenan. Yana da kyau, a wannan wata ne Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Bai kamata a ce watan nan ya kama kana musulmi ko kina musulma baki sauke Alƙur'ani mai girma ba. Idan Allah bai baka daman karatu na ka sauke Alƙur'ani mai girma ba kuma, to ya kamata in ma sura uku ka sani, ma'ana da ƙul huwa zuwa Nasi da Falaki, to ya zama na kullum ka lazimce su kamar sau 20 a rana ko 30 kai ta karantawa. Idan kuma Allah ya baka dama kana da ka iya karatun Alƙur'ani gaba ɗayansa, to a lalace ana so kullum ka karanta shafi 15, to insha Allah za ka samu sauka. Amma idan kana so ka sauke kamar sau biyu, to ka karanta fefa 20 kullum, ko in ce shafi 20, fefa 10 kenan. Ka yi da yamma, ka yi da safe, to za ka samu sauka ƙwaya biyu cikin yardar Allah. Da fatan Allah ya taimake mu. Domin duk abin da ka aikata a wannan wata mai albarka, mai falala, to ana riɓanya ladan ne. In kai sallah, maimakon dama an ce bi saba'i wa ishirina darajatin, ladan kowace sallah in kai a jam'i, to idan kai sallar jam'i a watan azumi za a baka daraja 75 sau 10. Idan ka karanta karatun Alƙur'ani mai girma, kowane aya ɗaya, ko in ce kowane harafi ɗaya, wato kamar yanzu ka ce alif lam mim, kana da lada 30. Alif harfun ne, lam harfun, mim harfun. Kaga idan ka haɗa su kana da lada 30. To idan ka ce alif lam mim, kana da lada 30 30 sau 10. To ba yanda za a yi ka samu wannan falala sai a wannan wata na azumin watan Ramadana. Don haka a jajirce a yi karatun Alƙur'ani mai girma. Ga wanda Allah ya ba su karatu mai yawa su samu su sauke, ga wanda kuma suke karatu kaɗan ko ilimin ba yawa, to suran da suke yin sallah da shi su yi ta karanta shi. Kar a yi kasala ko ganda wajen bautawa Allah a wannan wata. Yana da kyau kowa ya riƙe bauta tsakaninsa da Allah, da kuma duk laifi kamar yadda na faɗa a baya da ka aikata wa Allah da niyyar ba za ka sake yin sa ba, kuma da roƙa wa kanka falala da daraja da arziki da wadata a dan duniya da kuma ranar gobe alkiyama, da yin tawassali da ayoyin Alƙur'ani mai girma, da yawaita addu'a a kowace sallah idan ka yi, da nema wa ƙasarka inda kake zaman lafiya da sauran musulman duniya ga baki ɗaya. Da fatan Allah ya taimaki dukkan musulmai a duk inda suke. Allah ya kare mu da duk wani sharri na cuta da na maƙiya. Kowa da kowa muna masa fatan alkhairi da yake wannan channel namu mai albarka na Mai Addu'a Medicine. Ina mana fatan alkhairi, kuma insha Allah za mu dinga ɗan sake mana bayanai kaɗan kaɗan kamin watan nan ya fita. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, bijahi sayyidul wara annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na barku lafiya. To alhamdulillahi, idan yau ne ka fara kasancewa da mu a wannan channel mai albarka, da Allah muna roƙo da a mana sharing da kuma subscribing da liking. Da mai tambaya zai iya tambayar mu ta comment box, ko kuma ka ɗauki number wayar mu ka tambaye mu direct kira, ko kuma ta WhatsApp. Masha Allah, mun bar ku lafiya.